Shiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo, assalamu alaikum, ga labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga kanan su. Shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya sha alwashin ci gaba da dagewa domin ganin an samu ingantaccen tsaro a ƙasar. Kotun Kola Najeriya ta baiwa gwamnonin jihohi mako guda domin gabatar da bayanan kariya bisa ƙarar da gwamnatin tarayya ta shigar a gaban ta. Gwamnatin tarayya ta sake aikewa da takardar gayyata domin sake wani zama da ƙungiyoyin ƙwadago dangane da mafi ƙarancin albashi. Helikwatar tsaro ta ce an hallaka 'yan bindiga 640 yayin da aka kama 1,051 cikin watan Mayu da muke ciki. Yayin da 'yan sanda a Filato suka kama wani matashi da ke kaiwa 'yan bindiga makamai a jihar. A yau muna Alhamis 22 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1445 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 30 ga watan Mayu na shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka kalla, yanzu sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta ƙara ƙaimi a harkokin tsaro domin tabbatar da zaman lafiya. Shugaban ya bayyana haka ne a yayin ƙaddamar da helikwatar ƙwararrun jami'an tsaron ƙasar a Abuja. Tinubu, wanda ya samu wakilcin shugaban majalisar dattawan ƙasar Godswill Akpabio, ya ce babban burinsa bai wuce ganin an ƙarfafi jami'an tsaron soji, hukumar leƙen asiri da jami'an tsaron farin kaya na DSS da kuma ƙwararrun jami'an tsaron ƙasar. Ya ce ba shi da wani tunani da ya wuce ceto ƙasar daga halin da ta shiga. Ya ƙara da cewa ƙoƙarinsa kullum bai wuce daƙile matsalar tsaro a shiyoyi shida na ƙasar da ma ƙasa baki ɗaya ba. Sai dai ya ce ƙasar na fuskantar ƙalubale kamar na tattalin arziki da na fasahar zamani. Tinubu ya sha alwashin inganta walwalar jami'an tsaro da kuma ba su horo da koyar wato da kayan aiki har ma da sauran kayayyakin da suke buƙata. Sannan ya yaba wa shugabannin hukumomin tsaro na baya da na yanzu bisa ƙoƙarin da suke yi har zuwa wannan lokaci. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta sake sanya ranar Juma'a 31 ga watan Mayu na shekarar 2024 domin sake ganawa da ƙungiyoyin ƙwadago a ƙasar. Gwamnatin ta aike da wasiƙa ga ƙungiyoyin TUC da NLC domin gayyatar su taron da za su sake yi a gobe Juma'a. Takardar na ɗauke da sa hannun F4 ta sakataren kwamitin da ke kula da ƙarin albashin ma'aikata. Za a sake zaman ne domin tattauna batun mafi ƙarancin albashi wanda ake wato aka ke kai ruwa rana a kai. A zaman da gwamnatin ta yi na ƙarshe da ƙungiyoyin ƙwadagon sun yi mata tayin wato ta yi musu tayin naira 60,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Sai dai ƙungiyoyin sun yi watsi da hakan, inda suke neman a biya naira 994,000. A baya ƙungiyoyin sun buƙaci a biya naira 615,000, sai dai daga bisani suka sassauta zuwa naira 494,000. Batun ƙarin mafi ƙarancin albashi dai ya sake tsami ne bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ayyana cire tallafin man fetur tun bayan da aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar. Jami'an hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa a Najeriya EFCC sun kama wasu mutane biyu bisa zargin kaiwa wato baiwa jami'in su cin hancin naira 1,200,000. An kama Faleti Wahid da Noah Olalekan a jihar Oyo. Hakan na kunshe a wata sanarwa da mai ɗauke da sa hannun Dele Oyewale, mai magana da yawun hukumar Shiye Lorin, ya ce an kama mutanen ne a ranar Juma'a a Ogbomoso da ke jihar Oyo. Sannan jami'an sun kama wasu mutane bakwai bisa zargin haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Bayan binciken da suka yi, sun gano cewar waɗanda aka kama ba su da lasisin haƙar ma'adanai, sannan ba su da wata shaidar sahalewa daga mahukunta. Sannan sun gano kuɗi naira 995,500 daga wajen Wahid, yayin da aka gano naira 201,000 daga wajen Olalekan. Hukumar ta ce za ta gurfanar da waɗanda ta kama a gaban kotu bayan kammala bincike. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta yi alawadai da harin da aka kai sansanin 'yan gudun hijira a Gaza. Sannan gwamnatin ta ce ta damu da halin da ake ciki sanadin karya yarjejeniyar tsagaita wuta da aka yi a baya-bayan nan. Ɗalibi mai sanin makamar aiki Abubakar Ibrahim Shehu na ɗauke da ci gaban labarin.
Gwamnatin Najeriya ta yi Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai sansanin Rafa da ke Gaza, inda ta yi kira akan tabbatar da zaman lafiya a yankin.
A cikin wani bayani da ministan harkokin ƙasashen waje ya sanya hannu, Jakada Yusuf Maitama Tuggar ya ce gwamnatin Najeriya tare da mutanen ƙasar sun yi Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai wa fararen hula a Gaza. Ya ce harin da aka kai sansanin gudun hijira na Rafa da ke kudancin Gaza a ranar Lahadi 26 ya yi sanadiyar mutuwar mutane 45, wanda yawancinsu yara ne da mata, kuma hakan yana karuwa akan har-haren da ake kai wa fararen hula. Jakadan ya ce Najeriya ta damu da lafiya da walwalar fararen hula a Gaza tare da kare mutuncinsu da rayukansu. Sannan ta yi bakin cikin karya dokar tsagaita wuta, cin zarafin ɗan adam tare da ci gaba da bata kayan taimako da rage raɗaɗi da ake yi. Najeriya tana nan akan matsayarta na kare haƙƙin ɗan adam, musamman haƙƙin rayuwa ga fararen hular Gaza cikin kowane irin hali. A matsayar Najeriya, harin da aka kai Rafa kamar tashin bom ɗin asibitin Alshifa ne da aka samu a farkon watan Afrilu, tare da jerin tashin bom a makarantu, musamman Khan Yunus a watan Maris na shekarar 2024, tashin bom ɗin kasuwar Firas da na sansanin Nuseirat da harin da aka kai wa ma'aikatan Central Kitchen na duniya a watan Afrilu yana bayyana irin cin zarafin da ake yi wa ɗan adam wanda dole a magance shi baki ɗaya. Ministan ya yi kira ga dukkan masu ruwa da tsaki, ciki har da ƙasashen biyu, Isra'ila da Palestine, da gamayyar ƙasashen duniya, musamman sashen tsaro da ƙungiyoyin Turawa da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da ƙungiyoyin ma'aikatan gwamnati da shugabannin duniya, da su ƙara saka ƙarfi wajen samar da maslaha akan rikicin da yake faruwa, ba ga mutanen Gaza ba kaɗai, sai dai ga dukkan ɓangarorin guda biyu. Bayanan ministan sun tabbatar da matsayar Najeriya wajen samar da sulhu tsakanin ƙasashen biyu domin tabbatar da zaman lafiya. Abubakar Ibrahim Shehu a labaran Matashiya TV.
Masu kallon mu, kada ku manta labarai kuke kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, X har ma da TikTok, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai ko shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Za ku iya karanta labaran ma yanar gizo matashiya.com.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To barkanmu. Kotun Ƙoli a Najeriya ta baiwa jihohi mako guda domin su gabatar da bayanan kariya dangane da ƙarar da gwamnatin tarayya ta shigar da su a gabanta. Gwamnatin tarayya ta shigar da ƙara gaban kotu kan ƙin amincewar gwamnonin jihohi baiwa ƙananan hukumomi damar cin gashin kansu. A ƙunshin ƙarar, gwamnatin tarayya na son jihohi su baiwa ƙananan hukumomi damar cin gashin kansu. Sannan kotun ƙolin ta baiwa alƙalan alƙalai na ƙasa kwanaki 2 ya gabatar da nasa bayanan bayan jihohi sun mika takardun kariya. Kotun mai alƙalai bakwai ƙarƙashin mai shari'a Garba Lawal shi ya umarci, wato shi ya yi umarnin bayan da gwamnatin tarayya ta shigar da ƙarar. Sai dai jihohin Kano, Borno, Kogi, Neja, Ogun, Osun, Oyo da Sokoto ba su halarci zaman ba. Kotun na son kammala shari'ar cikin makonni 2. Gwamnatin na son jihohi su baiwa ƙananan hukumomi damar cin gashin kansu tare da raba asusun da ke haɗe da na gwamnatin wanda aka yi a baya. Batun da wasu gwamnonin Najeriya suka ƙi aminta da shi. Jami'an 'yan sanda a jihar Filato sun kama wani matashi da ake zargi da kaiwa 'yan bindiga makamai. An kama matashin ne yayin da yake ƙoƙarin bayar da wasu makamai a wata tasha a jihar. Ɗalibi mai sanin makamar aiki Abubakar Ibrahim Shehu na ɗauke da ci gaban labarin.
Jami'an 'yan sandan jihar Filato sun yi nasarar kama wani matashi da ake zargi da yin safarar makamai zuwa ga 'yan ta'adda a jihar. Rahotanni sun bayyana yadda wanda ake zargi ya isa garin Jos daga jihar Zamfara a yammacin Laraba, sannan an kama shi a kusa da tashar mota ta NTA lokacin da yake ƙoƙarin bayar da makaman da su ke tare da shi. Shugaban tashar NTA a Jos, Ibrahim Mai Kuɗi, shine tabbatar da faruwar lamarin ga 'yan jaridu a ranar Alhamis a garin Jos.
Mai Kuɗi, wanda ya bayyana yadda wanda ake zargi ya kusa shan duka a wajen wasu fusatattun matasa kafin 'yan sanda su kuɓutar da shi. A cewar Mai Kuɗi, zuwan 'yan sanda ne ya kuɓutar da wanda ake zargi daga hannun matasan a yammacin Laraba da misalin ƙarfe 5 na yamma. Mai Kuɗi ya ƙara da cewa an ga matashin yana kai kawo kuma yana ta kiran waya, inda yake sanar da cewa a zo tashar NTA a karɓi kayan nan. Akwai mutane biyu da suka sa masa ido kuma suka yi zargin akwai wani abin rashin gaskiya game da matashin. Wannan ne dalilin da yasa aka kama shi kuma aka damƙa shi hannun hukumar 'yan sanda. Zuwa yanzu dai 'yan sanda ba su ce komai a dangane da binciken da suka yi akan wannan matashin ba. Abubakar Ibrahim Shehu a labaran Matashiya TV.
Helikwatar tsaro a Najeriya ta ce ta samu nasarar hallaka 'yan bindiga 640, sannan sun kama 1,051 tare da kuɓutar da mutane 569 cikin wata guda. Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske, daraktan yaɗa labarai Edward Buba a yau a helikwatar tsaron da ke Abuja ya ce an kama wasu daga cikin 'yan bindiga da masu kai musu bayanai har ma da masu kai musu makamai. Ya ƙara da cewa an kwato makamai 707 da harsashi bindiga guda 16,487, sai bindigu ƙirar AK-47 guda 411 da wasu bindigu ƙirar gida. Sannan jami'an Operation Haɗin Kai sun kama wani babban mai ƙera bam a dajin Sambisa. Haka kuma akwai mayaƙan Boko Haram da ISWAP 1,099 da suka miƙa wuya ga sojoji, ciki wato har da iyalansu da kuma yara. Wato daga ciki akwai iyalansu, sannan sun miƙa bindigu ƙirar AK-47 guda 200 da wasu bindigu ƙirar gida. Baki ɗaya labaran kenan a madadin kowa da kowa, musamman ɗalibi mai sanin makamar aiki Abubakar Ibrahim Shehu. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.